Bincike wannan ya zama dole. Kuma wallahi shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi bincike. In dai har hidiman haram yake yi, wallahi ko shi ya kawo kai kalan aure duniya, a rabu da shi, a rabu da shi, because za a haifar da masifa ne a society. Da yau mun san wannan kuma ba ma ji. In dai zai kawo akwatuna 10, 20, banda lalacewa irin na 'yan Najeriya ba, da rashin sanin darajar naira, da rashin sanin mutunci ba, yaushe za a kawo akwatuna 100 a jera, a sa ribbon, a manna poster, a zo wai ana bikin karɓan kaya? Sai 'yan Najeriya mahaukata. Wannan kalan hauka ne yayi. Idan kuɗin nan zai yi na wayannan zannuwan, zannuwa nawa zaki sa? Duk ƙaryanki wallahi sai dai ki wanka su uku a rana. Duk ƙaryanki dai kin gama ƙarya dai, ki sa wannan ki cire wannan. Ƙarya ne ki sa biyar yau, gobe ki sa biyar, baki gaji ba. Kuma idan za ki sa biyar ɗin, ki sa biyar, kina ciki kin buɗu kaɗan, wani kayan baki sa ki sa shi ba. To an kawo zannuwa 100 an sa dan barazana da alfahari da kafafa. Wannan kayan a sai da shi mana, a siya miki gold ko diamond ki ajiye da zai miki wani asset gobe ya taimake ki. Ba yi wannan ba, sai a zo a ci. Najeriya mu ne nan za a ɗaura aure, a yi biki na miliyan 30, miliyan 40 biki kawai, amma kuma a je gidan haya, kama gidan haya na miliyan 1 a zauna. Sai Najeriya. So ba mu da aiki, kullum ba mu da aiki. An ba a sake ki auren, baki gama da akwatunan ba ma a sake ki. Ga gida ga tarin aljanu, wai ke zaki jere wa yarinyar, wai har gulma muke yi. Ba gwara a kai yarki da tabarma da mutuncinta da kimanta a gidan aure ba, da na je a mata gado biyar, gado shida, a je a tare, at the end of the na banza ne da wofi. Wai kina so ki nuna saboda riya, babu Allah cikin auren. Abu na uku shine social aspect. Social aspect of the marriage, kullum muke kuka, mijina ba wayayye bane, idan na yi kitso ba zai ce yayi kyau ba, shi ma ya ce mata ta yar ƙauye, gaisuwa bata iya ba, bata iya magana ba. Wannan su ne social aspect of the marriage, duka ba mu iya ba. In an zo kaza kaza, sai ta sa takalmi kamar wata yar ƙauye, tana mun wata fatar fatar, in tana cin cingam ga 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 ga, ta abinci bata iya ci ba. Social aspect wannan shine ya kamata ki binciki mijin, wani irin miji ne wannan, me yake so na magana, me yake so na tafiya, me yake so. Ya zama miki dole. Shi yasa na faɗa ɗazun, soyayyen da aka yi a waje da abin da ake a cikin gida fa ba iri ɗaya bane. Soyayyen da aka yi a waje da abin da ake a cikin gida fa ba iri ɗaya bane, kuma bai taɓa zama iri ɗaya ba. So dole a gyara wannan. Idan muna magana social aspect of the marriage, social aspect, kayan da yake so ki sa shi zai, kar ki ɗauko masa wani biyan gidanku ki kawo. Da fatan Amina tana ji na, ki je ki zauna, kin saba da zani kullum kullum, miji yana Lagos, mai miji yana Lagos, ya ce kina gida, ce miki ki sa mishi bon short, ki zauna ba ko da ke ji ba za ki ba. In gyara shi ne a gida, sa sun da sirri ki sa ga abin da yake so, in ba ki da hankali shi ne zai kashi waje, ba ki iya ba. Miji yana zaune ki taba shi, wannan ba za ki iya ba, saboda kullum na koyarwa. Abin da nake faɗa shine duk mutumin da ya zo, duk ɗalibin da ya zo a gida, inda zai san kasuwa. So nan da na koyi an zauna yana haka, kuma ka social aspect, wai ta taba, ta ina za ta taba ka, ta ina za ka tsaki da Allah sura, to babu ya kin daura shi, yana gani kamar wayar ne, ya ce kai kitsan ki yayi kyau, masha Allah, abincin nan yayi daɗi, babu comment, he cannot make comment, ba zai iya ba. Yana jin ba wallahi allazi alaihi kafin ya ce walin rijal daraja, duk abin da kake so kafin nan tana so mazaje inci da hula da kafta da kai wai banza waje ta gani ko da banza ga abin lafiya zaka yi ba za ka yi ba. Kafta sai kana yana kai fice tare kas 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 kas, sai kuma ce ya fesa turare, kai ce maka aka kar ka fesa turaren, wai ga ya maka fesa turaren, ba zai iya ba. Sai da biya a forest, jiki na wari, ba kina wari, wani wankan manyan ma ba zai iya ba. Ya kina da kazanta, kazantarsa ko ya fi na kurkukun dabbobi, ko ina wari ya dame ki, sai uban kai ƙara. Wannan kwano wannan na tarbiyya ya ɗauka ya taimake ki, shi yana ganin shi namiji ne, wai kuma hakan yana koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya koya mana? Ba haka Annabi ya koya mana ba. Inda za mu yi aure irin na gidan Annabi sallallahu alaihi, wallahi da kyar auren mu zai mutu, auren mu zai mutu ne. Amma ba mu san kan auren ba, ba mu san kowa, sai dai a je gobe a sake a dawo, a jibi a je a sake. Kuma idan suka ji suka ce yau ga bazawara, sai a je ana layi za a ɗanɗana bazawara.
Ki je ki zauna da zaurawa ki gani, 90 something percent ɗinsu, sai ki ga mutum kina ganin shi da mutunci, idan ya kebe da bazaura, next yana nema ya luring ɗinta down. Saboda Allah dai, ga society namu yanda ya zama, ga mu da muka zama, ba bambanci da karnuka. Sannan na hudu shine emotional aspect of the marriage. Muna ganewa? Tausayi, sanin ya kamata. A matarka ba ta da lafiya, wata matar ko wallahi ba wai rashin lafiya bane ya dame ta, kawai so take a kula ta. Ya jikinki? Ya taba, ga kuɗi nan na ajiye kan tebur, ki ɗauka ki tafi. Sai ta zama kwaciya. Ku je asibiti, ku je psychiatric hospital, ku je ku ga yadda ake fama da depression, mental health asibiti, saboda mugayen halin maza. This is what we are facing. Ke ma kuma mata, za a zo magana wannan, in an zo mijinki ba shi da lafiya, a'a, kusa da shi. Wata mata fa ba za ta iya mijinta na cin abinci ta zauna a wurin ba, ba za ta iya ba. Yana zo ya ci abinci, ta ɗan zuba mishi ruwa. Iyayenmu karkab da Allah ya saka musu da alkhairi, iyayenmu haka za su zo zauna, kafin magariba ta yi wanka, ta kawo abinci ta sa. Ita ina ta san wani dining? Ina ta san wani dining? Baban da suka, ina suka san wani dining? Amma tana zaune a tabarman nan, tire an sa, ga ruwa irin kofin daɗin nan, ga kwano an bude, ta bude tuwo ta za mishi, ana sanda zuwa Alaji, sanda zuwa kaza, tana zuba, tana zaune a wurin out of respect ya ci tuwon nan, tana zaune a wurin a bashi. Amma ke yanzu kin ce kina da boko, kina da digiri guda biyu, ba ki iya komi ba. Ko ina aka je sai an koro ki, sai ki rasa me ake a karatun, banda rashin kunya ba, ba a koro komi. Sai ki tashi magana, ai a master's holder, a PhD holder, tana cikin ta bazar gidanta bayan ma bata iya wankewa ba. Kazamar banza, kazamar wofi, wai mata. So that's just the plain truth. Sai last aspect of it, cultural aspect of the marriage, shine part of the al'ada da ba hana ba. Da mun sani idan za a yi al'ada na aure, misali al'ada na aure in za a yi, in an ce za a yi kamu, in an kama amarya, in an ce an kama amarya, kamun da ake wa amarya lokacin da aka kama amarya, an hana ta fita kenan kwata-kwata. Abin da ake nufi da kamu kenan, an hana ta fita, ba za ta sake fita. Kawayenta ne za su je ɗinki, kawayenta ne za su je kasuwa, duka tana son saboda haibanta ya dawo jikinta, fatan ta ya kyau, jikinta ya kyau, komai. Tana zaune a gida rana, saboda lokacin an koya mata kunya. Idan mutane suna sai ka tashi ga ɗaki, ba a ganta ba, saboda za a yi buɗan kai. Amma yanzu ni na san wanda za a kai ta gidan aure, gidan aure za a kai ta, baby ya rufe kai tana kukan ƙarya. Da aka zo babu, sai ta ce, "Ni fa kamar nan aka ce mun ne ko nan ne, na manta." Ana tsaye ki kam, sai ta ce, "Baba, nan ne." Yaranmu wallahi, sai ta ce, "Wai, wai baba, nan ne." Ke ko kin sani ke buɗe baki, tsabar rashin kunya irin namu. An zo wai za a zo, wai za a zo wai kamu, wai kamu, kamu fa za a yi. An je an ɗauko DJ, kin mata jiki, ba ɗaura aure ba, ya zo yana ta tattaɓa ki, yana runguman ki, yana ta tattaɓa ki, yana ta tattaɓa ko ina, wai kamu. Wani irin kamu ne wannan? An je hotel, an je hotel, kun tare a hotel, wai kana bata muku gida. Sai ga shi a hotel, PPP ya hugging ɗinta, PPP ai kaza. Wani lokacin sai kiga an ba su ɗaki da wallahi ba ɗaure ba. Ina aure zai albarka? Duk albarkan auren an gama zubar da shi a da sunan kamu. To an zo za a yi buɗan kai. Buɗan kai ana yi ne saboda dangin miji. Me yasa ke buɗan kai? Ana buɗan kai ne saboda dangin miji da ba su santa ba a buɗa mata. Amma yanzu babu. Ta uwa kina kallo, "Mama, na'am baba, mai an ce maman Sunusi ba ta da lafiya, zan je in gaishe ta asibiti." A to wani lokacin sai kiga uwar da yar ba aure ta ba suna layin asibiti. Tsabaragen lalacewa wallahi. Eh, mun take al'adar mu. Me zai kai ki asibiti da uwar miji? Me haɗa ki da uwar miji a asibiti? Ina ruwanki? Bar mahaifiyar taki ta je, ya fi mutunci. Ke za ya ga ki asibiti akan mahaifiya? Ko kuma ki ganki kullum a gidan. Yar wanda zai auki ji Hausan, yar wanda zai aure ni ne suke birthday, sai ga ki a gidan. Ki je ke ne wanke wanke, ke ne shara. Ni na ga wanda suka ce, "Wallahi mun gaji da ganin ta kullum." Ba sa auren ba, kin zuba da mutuncin ki. Ta share masa ɗaki tai wannan, ya zai mutunta ki? Wannan al'adan gidan uban waye? Wannan al'adan, wannan al'adan mu ne? Wani al'ada ne wannan? Kamar na maguzawa? Al'adar musulmai ne wannan? Al'adar Hausa Fulani ne wannan? Wani al'ada ne wannan? Kuma muna zaune muna kallon 'ya'yanmu. Wannan shi ne ya gama cinye mu yanzu, ya cinye mu gaba ɗaya. Babu girma, babu mutunci, babu kima. Sai kina magana ɗaya sai a ce ba ta da kunya. Magana coco coco, duk yaran mu magana anyhow, coco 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 coco, ko ina komi ta sani.
Sai ki tana yarinya ne za ta yi aure, ta kira ki a waya, "In aure na za a yi, da Allah ina sa ɗan gaggaya min abubuwan gyaran jiki." Na ce, "Baki da uwa ne? A itace ki faɗo ko ke 'yar iska ne ko bazawara ne ke?" "A'a malama." Na ce, "A gidanku ba za a gyara."